Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 8.
Duka Momi ta kai wa Hilal ya goce, cike da masifa ta ce, "Wallahi Hilal, ka fita daga idona, ba na son rashin kunya, dan uwarka ina ruwanka? Wallahi zan mugun bata maka rai idan ka sake shiga sabgata, tunda ni ba sa'ar ka bace." Ai gaskiya na faɗa, haka nan kawai fitsararren yari. Daga hannu ta kwaɗa masa mari. Daɗi bai ce komai ba, idansa na kan TV. Zuciyarsa sai kai kawo take yi, ran shi yayi dubu ya gama ɓaci. Muryar Momi ce ta ƙara cika kunnuwan shi. "Zo ka fitar min a gida, wallahi zan mugun saba uwarka idan bata za maka kunni ba. Yaro san baya ganin girma na?" Cikin zafin rai Hilal zai yi magana, Musaddiq saurin jansa suka yi ɗaki. Wasu na ta ɗauki abincin da ta kasa ci ta kai kicin. Ta rasa dalilin da ya sa Momi da Hilal san ba sa jituwa. Ita a ganin ta Hilal ba shi da mutunci, kuma san ba shi da kunya, baya ganin kowa da gashi. Za ta iya ƙirga maganar da suka taɓa yi da shi tun tasowar ta kawo yanzu. Kullum kallon mai bakar zuciya take masa. Sai da Daɗi ya gama saisaita zuciyar shi, sannan ya kalli Momi da ke zaune tana ta faman zuba ruwan masifa a waya. Ya gyaran murya ya ce, "Kashe wayan nan in kin gama kai ƙara jikanki gurin yarki." A asale Momi ta ce, "Kana ganin abin da yaron nan yake min ba tun yau ba, wallahi ba zan ɗauka ba. Dole uwar shi ta gane da shi muhimmanci na." Shi ne kawai abin da Daɗi ya faɗa, ya ci gaba da faɗin. "Yanzu kin kira ta ne ta zaɓa ko ke ko shi? Ko kuwa kin kira ta ne don ta fushi da shi? Kin san me matsalar ki? Ba ki da haƙuri in dai akan Badariya ne. Da ke da Hilal halin ku ɗaya. Kin san an ce magaji mafiyi. Sai dai shi akan gaskiyarsa yake, saɓanin ke da kike yi bisa son zuciya. Babu ranar da Allah zai haɗa ku da Hilal ba ku raba hali ba. Ke ba haƙuri, shi ma hakan take. Shin sa'an ki ne shi? Duka nawa Hilal ɗin yake da yake tsaya kina mayan masa da magana?" Ara kaurar murya ya ce, "Wannan ya zama na ƙarshe a gidan nan. Na daina ɗaukar irin wannan abin. Yaron nan saboda ke san baya son zuwa gidan nan idan suna ƙasar nan. Ke ba abin alfaharin ki ba ne zuciyar shi ta fara muradin gidan? Tunda ya shigo yake jan ki da wasa, saboda ya san halin ku ya saba wa juna, amma kika yi biris da shi. Shakuwarsa da Musaddiq kuma kin sani tun suna yara ne. Babu wanda ya isa ya taɓa Musaddiq a gaban Hilal, ko da kuwa ke ce da kika haife shi. Ba kya ganin kina ƙara karyar da zuciyar da bata da ƙarfi? Kin san sarayin da Musaddiq baya son faɗa, shi yasa yake kafa kafa da duk wani abin da zai bata wa kowa rai. Zuciyar shi raguwa ce kin sani. Me yasa kike son ƙara raunana ta? Sautari akan Badariya kina sa yaron nan zubar da hawaye. Ki a ganin ki baya son ta ne? Wani irin so kike yi mata? Kowa na da labarin irin shakuwarsa kafin ta fara girma bakin halinta ya raba su. Dan Allah ki dinga yaƙi da zuciyarki, sannan ki dinga tauna abu kafin ki faɗe shi. Ni kaina yau ba dan na kai zuciyata nesa ba, wallahi da mun yi abin kunya a gaban yara. Amma sai Allah ya taimake ni akwai tsageren da ya fi ni son ɗana." Ya ƙara shi cike da zulaya. Sosai Daɗi ya mata nasiha akan yadda take tafiyar da yaranta da kuma nuna bambancin da take yi a tsakaninsu. Kiran sallar farko akan kunnen Nadiya aka yi shi. Ta miƙe haɗi da miƙa, tana jin idanuwanta sun mata nauyi sosai. Da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta shiga bayi da niyyar ɗauro alwala. Baƙo ta gani a tattare da ita, tashin hankali sosai ya shige ta na rashin audugar da za ta yi amfani da shi. Samtsin ma baya taɓa riƙe ta, bata san ma yadda za ta yi amfani da shi ba. Saboda duk sanda za ta koma makaranta sai an siya mata guda uku, ragowar ta dawo da su gida ta yi amfani da su. Kayan jikinta ta cire ta yi wanka da ruwan zafin da ke zuba a famfo. Ta gasa gefen kanta da ke mata nauyi, sannan dukkanin jikinta. Sai da ta ɗan ji daɗi sannan ta fito. Ta ɗauko pants da wani ƙaramin ɗan kwalin Zainab, ta yi dabara ta sa a jikinta. Shiryawa ta yi tsaf cikin doguwar riga kimono ja, ɗinkin ya yi mata cif a jikinta. Duka kayan jikin nata ba su wuce 2,000 ba, amma yadda suka karɓe ta kamar kayan dubunnai. Ta sa blue baby hijab a wuyanta ta fara gyara kayansu. Tana gama ta hau gyaran ɗakin. Tsintsiya ta fara dubawa bata gani ba. Ta tabbatar tana falo ko kicin. Fitowa ta fara dube-dube. Can ta hango tsintsiyar a bakin ƙofa. Ta ɗauko ta sharo ɗakin, sannan ta dawo falo ta fara gyara shi. Sai da ta gyare shi tsaf, ta yi mopping kamar ba a taɓa taka tiles ɗin ba. Sannan ta wuce kicin shi ma ta gyare shi tas, ta haɗa kayan wanke-wanke ta fara yi. Da hira suka shigo falon kowa da farar jallabiya a jikinsa. Dadi ya wuce sama dan bacci bai ishe shi ba. Ba dan sallah asuba ba babu abin da zai fitar da shi. Kallo suka zauna suna yi haɗi da hira suna dariya. Musaddiq ya fara hamma haɗi da tsaki ya ce, "Wai kai yau baka jin baccin safe ne? Zo mu je mu kwanta mana." Gyara zama Hilal ya ce, "Baccin safe asara ne, my guy. Kullum sai mum ta faɗa mana." Hararar shi Musaddiq ya ce, "Really? Yau kai ne ka san da wannan? Dalla tashi mu je mu kwanta." Kafin Hilal ya bashi amsa suka jiyo ihu a kicin. Hanya sama Hilal ya yi a tsorace, dan shi a tunanin shi wani mugun abin ne. Dan ya san a gidan babu mai shiga kicin a wannan lokacin. Hilal kuwa miƙewa ya tsaya kyam, cike da jarumta ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wayyo Allah hannuna, wayyo Allah na." Abin da suka jiyo cikin ihun kukan kenan. Da sauri Hilal ya kicin din, saboda ya gane mamallakiyar muryar. Dawowa Musaddiq ya bi bayan Hilal shi ma da sauri.
A durƙushe Hilal ya same ta riƙe da hannu, sosai take kuka kamar ranta zai fita. Wani mugun raɗaɗi take ji har tsakiyar kanta. Ƙarasowa ya a gaggauce ya ɗago ta, hannun ya fara ƙoƙarin kamawa, ta ƙara tamke shi sosai saboda azaba. Me ya same ki? And me kike yi a kitchen at this hours? Setin window ta nuna mishi haɗi da rintsa idanta. Wata katuwar kunama ya hango tana tafiya a hankali. Da sauri ya saki hannunta ya ɗauko takalmi. Mugun dukan da ya kai mata sai da net ɗin windon ya tsage. Ya tattaro duk wani ɓacin ran shi ya sauke akan kunaman nan. Sai da ya mata pieces sannan ya wurgi da takalmin. Waigowa ya da niyyar fita da Nadiya ya ga wayan babu kowa. Da sauri ya fito falo, ya ganta zaune akan dining. Kusa da ita Musaddiq ne yayi kneel down riƙe da hannun yana hurawa. Yana faɗin, "Sorry, zafin ya ragu ko?" Girgiza masa kai tai, saboda jin zafin take kaman ana ƙara shi. Hilal ya ja tsaki ya ce, "Who told you zafin harbin kunama yana raguwa a haka? Bari in ɗauko ki mu kai ta asibiti." Musaddiq ya gaɗa kai ya ce, "Kai sauri please." Hawayen fuskar ta ya fara share mata yana faɗin, "Stop crying, it won't help, sai dai ya ƙara miki ciwon kai. Ki ta addu'a kin ji?" Mm. Ta faɗa tana gyaɗa kai. Badariya da tun ihun farko ta farka, tana zaune a inda take tana tsaki. A ranta faɗi take, "Allah ya sa ciwon mutuwa Nadiya ke yi ta mutu kowa ya huta." Miƙewa ta ba tare da tunanin yin sallah ba, ta buɗe ƙofar ɗakin su, dan surutai da sheshekar kukan da take ji sun fara damun kunnuwanta. Aiko a nan taiwa idanta mummunan gamo. Wani abu ta ji a ƙirjinta kamar sauka a rado. Tashin hankali mara misaltuwa ya ziyarci zuciyarta da ilahirin jikinta. Bata ƙarasa gama shiga kogin ɓacin rai ba sai da ta ji muryar Hilal na faɗin, "Ke, miƙo min babban hijabi cikin kayanta." A firgice kamar wacce ta farfaɗo daga suma ta ce, "Hijab ɗin wa? Wa kika gani a nan? Ko ina sa hijab ne?" Hilal ya faɗa yana hararta. Cike da ficewar hayyaci da rashin kunya ta ce, "Sai kuma ka ga na yi kama da 'yar aikenka ko? Sai ka je can ɗakin da ta sauka ka ɗauko da kanka, don ka san bata isa mi sharing ɗaki da ita ba." A hasale ya nufe ta, Musaddiq ya saurin cewa, "Rabe da ita kan giwa, mu je mu kai ta a haka, ciwon ƙaruwa yake yi." Musaddiq ya ɗago ta ya riƙe ta sosai suka nufi hanyar waje. "Za mu haɗu idan na dawo." Hilal ya ce da Badar yana nuna ta da hannu. Wani irin kuka ta saki haɗi da faɗin, "Ka kashe ni idan ka dawo, kar ka sake bari na da rai." Bai tsaya biye mata ba yayi waje dan ba ta tata yake yi ba. Burin shi ga Nadiya ta daina kukan nan da take yi. Sannan ya san a wani ɗaki aka sauke ta a gidan, kuma ya san musabbabin shigar ta kicin a wannan safiyar kaman baiwa. A iya sanin shi a sama ɗakin momi da daɗi ne kaɗai. A ƙasa kuwa na Musaddiq ne, sai na saba Dariya da na masu aiki. Ko dai BQ momi ta kai ta ita kaɗai. Kau da tunanin ya yi shiga mota ya tada suka wuce. Badariya ta yi hanya sama da gudu tana sheshekar kuka kamar ranta zai fita. Ƙofar ɗakin daɗi ta shiga buga kamar za ta ɓalla. Da gudu momi ta fito daga bayi, jikinta na rawa ta buɗe ƙofar. Dadi kuwa zaune yana jiran ganin mai mishi irin wannan bugun da safiyar nan. Jikin momi Badar ta faɗo ta sake kecewa da wani irin kuka. Momi ta waiga ta kalli daɗi da ke riƙe da kanshi yana tsaki. Waje ta jata ta rufo masa ƙofar ɗakin, ta kama hannunta suka yi ɗakinta. Zaune da ita ta akan gado, ta shiga rarrashinta. Sai da ta tabbatar ta sake samun nutsuwa, sannan ta tambaye ta abin da ya faru. Nan ta shiga rero wa momi ƙarya cikin wani sabon kukan.
Ya Hilal ne ya mun dukan tsiya, wai saboda Najiya ta je tana wanke-wanke kunama ta harbe ta. Shi ne ya je ya taso ni ina bacci, wai ta ce mishi ni ce na sata, kuma ta ce mishi wai na hana ta abinci jiya har ta yi bacci. Sannan a gabana ya Musaddiq ya ɗauke ta ya sa ta a mota, suka kai ta asibiti, wai kafin su da in tabbatar na gama wanke-wanken da ya rage.
Wani irin tukukin kunci momi ta ji a ranta. Hilal ɗin ne ya dake ki? Badar ta gyaɗa kai, wasu zafafan hawayen na sake bin kuncinta. Irin kallon da Musaddiq ke wa Nadiya shi ya fi komai taɓa mata zuciya. Kwanciya ta yi a jikin momi ta rintsa idanuwanta, saboda ganin hannun Musaddiq da take yi a cikin na Nadiya. Hello Rima. Daga ɗaya ɓangaren Anti Rima ta buɗe idanuwanta a hankali. Cikin muryar bacci ta ce, "Na'am, ina kwana momi." Lafiya, shi ne kaɗai abin da momi ta ce, ta ci gaba da cewa, "Ki zo gida yanzu ina neman ki." Bata jira amsar ta ba ta kashe wayar. Anti Rima ta miƙe jiki a sanyaye. Ta san akan matsalar Hilal aka yi kiranta da safen nan. Cikin zafi ta ce,
"Wai wannan wani irin yaro ne yake so ya kashe ni tun lokaci na bai yi ba? Wallahi yau ko gobe za mu bar ƙasar nan, kar ya ja min bala'i. Ina ƙoƙarin gamawa da mahaifiyata lafiya yana ƙoƙarin janyo min tsinuwa. Papa, tashi dan Allah ka fara mana shirye-shiryen tafiya, bari in je gida in dawo."
A jiya zuciya kawai Papa ya juya ya ƙara jan bargo. San baya son abin da zai matsa wa matar shi da ta zamo jigo kuma garkuwa a cikin rayuwar shi. Papa ƙarar da Papa kai, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Yaye waye da sauri yana murmushi ya ce, "It's too early my umri, ki je ki dawo sai mu yi shirye-shiryen tare." Gyaɗa kanta ta sa hijabinta har ƙasa, ta ɗauki mukullin mota ta fita. Wa ya sa ki aiki da safiyan nan? Tambayar da Hilal ya jefo mata kenan idanuwansa na kallon titi. Tana zaune a kaikaice a baya saboda kar ta ɓata musu mota. Cike da jin tsoron shi ta ce,
"Ba kowa, na ga kayan sun yi datti ne."
Are you an au pair girl? Musaddiq ya ƙara jefin mata wata tambayar. Shiru ta idan ta yana rainare za ta fara zubar da hawaye. Ya juyo baya ya kalle ta yadda take zaune ya ce, "To ruwa ruwa, zauna da kyau sai ki ji daɗin yin kukan." Ƙara kai kai cewa ta kife kanta a jikin sit ɗin da yake zaune. "Hey, wasa nake miki, zauna yadda kike so." Ya faɗa haɗi da juyar da fuskar shi gaba. Daidai wani babban shago da ke bakin layin Hilal ya yi fakin. Musaddiq ya kalle shi ya ce, "Me za ka siya?" Hannu Hilal ya sa aljihunsa ya ji ba kuɗi. Bai amsa Musaddiq ba ya ce, "Akwai kuɗi a jikinka?" Shi ma Musaddiq ya taɓa aljihunsa ya ce, "I don't think akwai, ko akwai ma ba su da yawa." Ɗauko wallet ɗinsa da ya bari a cikin motar ya yi, ya ciro ATM da Papa ya bashi, ya shiga cikin shagon. "Kuna da POS?" Ya tambayi wani yaron shagon. "Eh, akwai sa," yaron ya amsa cikin girmamawa. Wucewa ciki ya ɗauko pad guda uku. Tunda suka isa asibiti ya lura ta kasa zama aka game mata allurori. Kuma ya ga alamar ɗigon jini a jikin rigarta. Babu inda bai ƙare kallo ba a jikinta, hatta yatsun kafarta wayanda suka fi tafiya da imanin zuciyarsa. Siyayya ya mata ta turarurruka da mayuka da sabulai masu ɗan kyau da tsada, yadda ya barta haka ya fito ya same ta. Hira Musaddiq ke janta da shi tana amsa wasu, wasu kuma ta yi shiru tana murmushi ba tare ta ɗago kanta ba. Gefen da take zaune Hilal ya buɗe. A tsorace ta ɗago, dan ta kusa faɗuwa saboda ta jingina da jikin ƙofar. Ganin Hilal ne yasa ta gyara zama ta nutsu sosai. Wani sanyayyen kallo yawan nutsuwar da ta yi, sannan ya miƙa mata kayan ya rufe ƙofa ya shiga suka wuce. Haka ta riƙe kayan a ɗarare, ta gefen idonta ta hango pad, gabanta ya yanke ya faɗi. A zuciyarta ta ce Allah ya sa ba staining ta yi ba. Tsoro da kunya da suka ƙara dagula lissafinta a cikin motar. Suna isa cikin gidan ta yi saurin buɗe motar ta fita ba tare ta ɗauki kayan ba. Kashe mota ya bi ta da shiga lallen kallo har ta kusa shiga cikin gidan. "Yarinyar nan bata ɗauki kayan nan ba fa," Musaddiq ya faɗa haɗi da buɗe bayan yana ɗauko su. Mota Anti Rima ya gani ya juyo ya ce da shi, "Your mom is here." Hilal ya kalle shi ya ce, "A haba, ina take?" "Tayarta na gani ba ita ba." Ya ƙara shi magana yana murmushi haɗi da nuna mishi motar. Fitowa ya suka ƙarasa cikin gidan a tare. "Ga munafukan nan ta shigo," Momi ta faɗa a kausashe tana kallon Nadiya. Tsayawa Nadiya ta yi a bakin ƙofa ta kasa ɗago ƙafarta, nan take jikinta ya fara rawa. "Ƙaraso ciki, algunguma. Daga zuwan ki jiya zaki min setting gida on fire da farar safiya, to wallahi ba zan ɗauka ba." Nadiya saboda tsabar tsoro haƙwaranta har kakarwa suke yi da juna, har lokacin bata iya ƙarasowa ba, dan ƙafarta ta gaza ɗagawa. "Ba da ke nake magana ba ne wai?" Momi ta ƙara faɗa cikin ɗaga murya. Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace wa Nadiya. La ilaha illallahu. Uban me aka miki zaki tsaya bakin ƙofa kina saka mutane kuka? Kai ni kan na ga ta kaina. Na ɗauko makirar yarinya da hannuna na kata cikin gidana. Miƙewa Badariya ta kamo hannunta out of anger. Ta fara janta tana faɗin, "Zo ki wuce, munafuka dangin tsiya. Yau sai kin bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne." Ta yi wurgi da ita a tsakiyar falon tana mai da numfashi kamar bakin kumurci. Zuciyarta sai wani mugun zafi take yi mata, na gani yadda Musaddiq yake petting ɗinta, kuma har da riƙe mata hannu. Anti Rima dai bata ce uffan ba, tana zaune idanta yayi jawur saboda irin tashin hankalin da Momi ta sa ta da furucinta a kanta. Tana tsoron sake magana kar ta ƙara harzuka Momi. Hannu Badar ta sa ta fusge ƙaramin hijab ɗin jikin Nadiya. Hilal ya riƙe hannunta ya ɗauke ta da mari ƙwarara guda biyu. "Ke ɗin gidan ubanki ne? Na ce gidan ubanki ne? Yanda kike a gidan nan haka take." Ihunta ne ya gauraye gidan ta shiga zage shi tana faɗin, "Allah ya isa mugu azzalimi." Wani dukan zai sake kai mata, Anti Rima ta riƙe hannun shi ta kwaɗa mishi mari. Wani irin kallo ya mata na mamaki ya ce, "Mom." "Shut up!" Ta katse shi rai a ɓace. "Kana hauka ne? Wace iriyar zuciya gare ka zaka dinga dukan mace? Ko ka samu jakarka ne? Tun safe kake ta jibgarta. Ko ma me ta yi maka ai sai ka faɗa Momi ko? Ba wai kai ka yanke hukunci da kanka ba. Beside ma ina ruwanka dan ta sa Nadiya wanke wanke? Me naka a ciki? Kullum ni kenan na zo gida bani da kwanciyar hankali saboda kai? Duk sauna da yin zumunci haka nake haƙura saboda baka zuciya irin taka? Yanzu rashin kunya taka akan mahaifiyata har ya kai ka kusa zaginta. Saboda dai ka nuna wa duniya mu ban baka tarbiyyar girmama na gaba da kai ba. To bari ka ji, yadda na haife ka ita ma haka ta haife ni. Wallahi duk ranar da ta yi min baki a kanka, babu ni babu." Da sauri Musaddiq ya rufe mata baki. "Subhanallahi. Anti, me ya kawo nan maganganun? Me ya zafi haka?" Kallon shi Anti Rima ta ce, "Banni da yaron nan Little, so yake yi ya kashe ni. Baya son zaman lafiya ko kaɗan. Tun jiya da daddare Momi ta faɗa min irin rashin kunyar da yake yi mata, sannan yau da safe ya sauke fushinsa akan Badariya. Me ta yi mishi? Har ta kai ga duka sai ka ce wani shagon dambe. In ma da gaske Badar ta sa Nadiya wanke wanke, what is the big deal in it? Ai mace ce, kuma kowace mace da aikin gida aka santa. Must he sai ya nuna ƙarfin shi a jikin ya mace sai ka ce ya samu jaka?" Rage sautin kuka Badariya ta yi saboda ta ji asirinta na gab da tonuwa. Za ta yi magana Musaddiq ke saurin cewa, "Wait aunty, wa ya faɗa miki Hilal ya daki Badariya?" Harara shi Momi ta ce, "Ni ce, ko ƙarya ne bai dake ta ɗin ba ne. Faɗa mishi da bakin ki Badar. Ya dake ta saboda wanda munafukar ta haɗa tuggu da ƙarya.
Saboda kawai ta shiga tsakanin ‘'ya'yana su fara faɗa kaman karnuka. To ta Allah ba taki ba wallahi. Ni fa ban gane ba. Musaddiq ya faɗa yana kai idon shi kan Badariya wacce take riƙe da kuncinta. Me Nadiya ta ce game da ke? Kuma da yaushe Hilal ya dake ki? Ka fita lokacin ya ce in ya dawo zai mun dukan tsiya. Ina tsoron kai da ke ni, shi yasa na faɗa momi ya da ke ni dan ne wa tufkar hanci. Kallon momi Musaddiq ya ce, "Kin ji abin da ta ce ko in maimaita miki?" A kunyance momi ta ce, "To me ya nashi na mata barazana? Ai dole in gaskata saboda na san ba shi da aiki sai duka da zagin na ƙasa da shi." Antirima ko idanta na kan Hilal da ke riƙe da kunci har a lokacin. Shi ɗin ma ita yake kallo idonsa jawur. Kar yadda kanta ta yi za ta mishi magana. Ya juya ya hanyar ɗakin Musaddiq da sauri. A jiya zuciya ta yi ta kalli Musaddiq da ke momi magana cikin faɗa. Nadiya da kika kira munafuka babu abin da ta ce game da kowa. Hasali ma wannan bakar dagar bata san me yake faruwa ba, har sai sanda muka zo kai ta asibiti. Ita ce ma ta yi Hilal rashin kunya, ina jin ta kuma bai tanka mata ba. Wallahi in dai baki daina biye wa yarinyar nan ba, wata rana sai kin yi da na sani mara amfani. Haba dan Allah. Ya ƙara sai rai a ɓace, haɗi da galla Badar harara. Durƙusa ya yi kusa da Nadiya da ke kuka ya ce, "Tashi ki je ɗaki ki sha magani ki kwanta." Miƙewa tai tana share hawaye ta fara tafiya. Kayan da Hilal ya sai mata ya ɗauko ya bi bayanta da su. Ɗakin Deli ya ga tana ƙoƙarin shiga ya ce, "Ba fa nan ne ɗakin ba, gashi nan." Ya nuna mata ɗakin su Badar. Wasu na da tun ihun Badar na farko ta farka, ta yi hamma ta ce, "A ɗakin Deli ta kwana, kayanta na can." Jingina da kanshi ya a jikin bango ya ce, "Hasbunallah." Ɗakin ya bi ta ya miƙa mata kayan ya fito da sauri ya hanyar sama. A tsaye ya ga Daɗi yana folding arms ɗinsa, fuska nan tashi a murtuke. Asalin Kanuri ya bayyana a tare da shi. "Daɗi, kana ga na ga komai Sadiq." Haka yake kiran shi har sai ya ja sunan. Ƙasa ya sako ya kalli momi da ta kurkuce ya ce, "Ba na son jin komai. An jima ƙarfe 2 na rana bayan Juma'a duk mu hallara a gidan Baffa. I want to clear my mystifications. Dole ne ku fita da ni daga cikin duhu. Dan alama sun nuna min ba gogo ce ta haifi Suwaiba ba. Sannan ba talaucin su ne sa kuka tsane su a matsayin su na jinin ku ba. Akwai wani abin a ƙasa. Wallahi," Daɗi ya faɗa da muryar da ta ba momi tsoro. "Idan har ba ku fita da ni daga cikin duhun nan ba, auren mu da ke zai ƙare. Saboda na gaji sosai da irin halin ku da ya shafi zuri'ata. Ba zan ɗauka ba." Ya miƙe a zafafe ya haye sama. Jikin momi babu inda baya rawa. Ta miƙe ta haye sama ita ma. Ta bar Musaddiq da Rima da Husna a falon. Kowannen su yayi jugum-jugum.
Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.